Ka so Kirista tsakaninka da Allah, baka saba ma Allah ba. Ka gane Hausa? Yawwa. In ka auri Kirista, ka auri Kirista tsakaninka da Allah, ka zauna da ita ko ka zauna da su, in ma ba ɗaya ka aura ba, ba kai laifi ba. An gane Hausa? Yawwa. Mu dai fa ba za mu shiru ba. Ba za ni dai Allah ya sani ba zan taɓa yin shiru ba sai lokacin da mutane suka fahimci waɗannan azzaluman fitsararrun shugabannin su ne matsalanmu, ba Kiristoci ba. Ni dai ba zan zauna ba, ba kuma zan yi shiru ba. Wanda suke ganin kamar misali ina sa rayuwata cikin haɗari, na yadda. Amma wallahi ba zan zauna ba, ba zan yi shiru ba, ba kuma zan daina magana ba sai lokacin da musulmi ya fahimci ba Kirista ba ne matsalar shi, ba abin da Kirista ya tsare maka. Waɗannan tsinannun azzaluman fitsararrun tatattun shugabanni da suke sace kuɗinka, su jefa bom su kashe mutanenka, su hana yi maka hanya da zaka mai kyau, ba magani a asibiti, ba wuta a gari, ba kaza, su ne matsalan mu ba Kiristoci ba. Kuma Kiristoci su ma su sani ba musulmi ba ne matsalar ku. Matsalar Kiristoci ita ce azzaluman shugabanni, marasa imanin shugabanni, masu sace mana kuɗi, su ne matsalar mu. Kirista san wannan, duk Kiristan ƙwarai ya san wannan, duk musulmin ƙwarai ya san wannan. Matsalar mu a Najeriya azzaluman shugabanni, ba matsalar mu a Najeriya Kiristoci.